Aiki da su abubuwa na hannu daga cikin kuma Allah ba mu ikon hannuwa. Allah ya sanya maka a mizani mu ko ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. A insha Allah wanda zai zo ci gaba da wa'azi kamar da aka saba shine Malam Ibrahim Muhammad Bawa, mataimakin shugaban malamai na reshen unguwar Sabuwar Kasuwa Filin Jirgi. Insha Allah shi ne zai ci gaba da karanta da mu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Isa Aliyu Bako ya zo karanta wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma kafin iso malam. Allahumma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأقام عليه الحجة والبرهان. أحمده تعالى حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى اليوم الذي لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da ƙaddarawarsa gashi ya nufi da zowanmu wannan wato unguwa kuma a wannan reshe mai albarka na Zango, domin a ci gaba da wa'azi na goron sallah da wannan majalisa mai albarka na Zuru Local Government ke gabatarwa ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na Zuru Local Government, babanmu, malaminmu, shugaban majalisar malamai Sheikh Abubakar Aliyu Abubakar. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara masa lafiya, wanda kuma mataimakinsa na biyu ya jagorance mu zuwa wannan reshe mai albarka domin gabatar da wannan wa'azi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake su, shi shugaban majalisar malamai da shi da dukkanin mataimakansa na kowane ɓangare. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake su. Kuma kamar yadda aka sani, wa'azin yana gudana ne ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce Allah ya nufi marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa.
Babban malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa rahama. Jagororinmu na wannan lokaci, tun daga shugaban majalisar malamai na ƙasa da mataimakinsa na ɗaya da na biyu da sauran mataimaka na ƙasa da jihohi da lakar gama da rassa gaba ɗaya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake su, da majalisu na admin a matakai daban-daban da kuma majalisu na 'yan agaji su ma matakai daban-daban, gaba ɗaya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake su. Mu kuma da ake jagoranta, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da ya musu ɗa'a a bisa tsari da shari'a. To alhamdulillahi, da yake malami na farko ya gabatar muna da nasiha, wato game ga abin da ya shafi matsala ta ɗa'a, to ni zan yi magana ne insha Allahu ƙarƙashin wani asar na Abdullahi ɗan Mas'ud na abin da ya shafi matsalolin da suke faruwa yanzu a nan Najeriya, musamman Najeriya mu ta nan Zuru, na irin matsalolin da ake samu da wasu daga cikin matasa na yin fatawoyi ba bisa kan ka'ida ba. Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa: "Kaifa antum idza labisatkum fitnatun yahrumu fiha al-kabir wa yurbu fiha as-saghir, idza turika minha shay'an qila tarakta sunnah. Qalu: wa mata dhaka ya Aba Abdurrahman? Qala: idza dhahabat ulama'ukum wa kathurat juhala'ukum wa kathurat qurra'ukum wa qallat fuqaha'ukum wa kathurat umara'ukum wa qallat umana'ukum والتمست الدنيا بعمل الآخرة وتفقه لغير الدين." Wannan duk abin da zan faɗa, wato ƙarƙashin wannan asar na Abdullahi ɗan Mas'udu zai magana insha Allah. Wato Abdullahi ɗan Mas'udu ya ce: "Kaifa antum, yaya ku, yaya hali zai kasance gare ku, idza labisatkum fitnatun, idan fitina ta lulluɓe ku, ta yi muku riga, ya haru fi halkabiru, wanda wato wanda ya girma yana da shekaru zai tsufa ciki ya rududduge, wa yurbu fi hasagir, kuma za a yi renon ƙaramin yaro ma ya tashi a cikin wannan fitina ɗin. Idza turika minha shay'an qila tarakta sunna." Wannan lokacin in yayi, ɗan mutum ya bar wani abu, sai a ce ka bi sunna. Amma me zai sa a faɗi haka? Saboda jahilci. Qalu, sai sahabban da suke tare da Abdullahi dan Mas'ud sai suka ce masa, almajiransa kenan: "Wa mata zaka ya Aba Abdurrahman? To ya kai Baba Abdurrahman Abdullahi dan Mas'ud, wane lokaci wannan al'amarin zai faru?" Qala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce: "Idza zahabat ulama'ukum, ‘yan maluman suka bushe, suka tafi, Allah ya karɓi rayukansu, wa kasara juhala'ukum, jahilanku suka yi yawa, wato jahilai suka yi yawa a cikinku." Kun ga ashe ba malamai gaba ɗaya ba ne. Sannan wa kasurat qurra'ukum, makaranta alqur'aninku suka yawaita. Sannan a wa qallat fuqaha'ukum, masana addinin ku, malaman fiqhun ku suka zamanto 'yan kaɗan. Wa kasurat umara'ukum, amma shugabanni suka yi yawa. Wa qallat umana'ukum, kuma amintattu daga cikin ku suka zama 'yan kaɗan. Wato waltumisatid dunya bi amalil akhirah, kuma ya zama mutane suna neman duniya da aiki na lahira. Mai wa'azi wasu, wani zai yi wa'azin don neman suna, wani zai yi wa'azin amma don abin da za a bashi, Wani hatta da walima, wani an ce wai baya zuwa walima sai an zube masa aƙalla 100,000 sannan ya tafi. To ina amfanin wannan? Sannan malam ya ce abin da Mas'ud ya ce wa tafaqquhu li ghairi din, da kuma neman ilimi na fahimtar addini amma ba dan ayi addini da ilimin ba. Yace to idan aka samu wannan, to a wannan fitina za ta lulluɓe mu, kamar yadda matsala take faruwa gare mu a yau. Wasu sai su zo su ce su 'yan salafiya ne. Wani zai ce to sunan salafiyan ne ba kyau? A sunan salafiyan yana da kyau, amma su waye ne a salaf? Domin ana ruɗan mutane musamman matasa, sai a yi ta cewa wai ka bi abin nan, ka bi salaf, amma mai faɗa haka yana zagin kuma waɗanda suke so ne salaf. Wato ana tuƙa da warwara. Allajnatu da'ima li buhuth abin al-ilmiyya wal ifta. Amma bin Baz tambaya cewa ma hiya salafiyya wa ma ra'ayukum fiha? Wani ake kira salafiya ne, sannan ko me ya fahimta ku ne game ga abin da as-salafiyya? Abdullahi bin Baz sai ya ce alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Yace wa salafiyyatu nisbatun ila salaf. In aka ce salafiyya, wato idan jama'a suka haɗu kenan sai suka ce su salafiya ne, shine sun jingina kansu ga salafiya. Su kuma as-salaf hum sahabatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In aka ce salaf, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji zubin farko cikin salaf. Wa a'immatil huda, da shugabanni na shari'a, su ne tabi'ai. Yace min ahlil quruni thalatha al'ula radiyallahu anhum, daga cikin karnukan nan mafifita na farko, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, wa'annan su ake kira salaf. Amma wani zaka ji ya ce maka shi ɗan salafiya ne, amma babban wanda yake zagi mafi girma, musamman mu a nan Najeriya, wai Imamu Malik. Har ma Muwaɗɗa ta Imamu Malik wasu sukan ce mata wai Muwaɗɗa Mashir, wanda malamai daga cikinsu akwai Ibn Taymiyya, ya rubuta littafi da yake ce ma Tafdilu Mazhabu Maliki. A cikin wannan littafin ya yi bayani mai yawa tun daga farkon littafin har zuwa ƙarshensa game ga abin da ya shafi Imamu Malik da kuma mazhaban Malikiya. Daga ciki wato ya ce wato mazhaba ta Imamu Malik mazhaba ce ta mutanen Madina, wato garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma gidan sunna, kuma gidan hijira, kuma gidan taimakon addinin Allah. Yace idh fiha sallallahu li rasulihi sallallahu alaihi wasallam as-sunan al-islam, domin cikin wannan garin na Madina Allah madaukakin sarki ya sunnanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunnoni na musulunci. Sa'ilin da aka shar'anta shari'o'i a ciki, sannan daga ciki nan ne wato sahabban abin nan ansar mutanen Madina, kun ga a cikin garin Madina su. Allah tabaraka ta'ala kuma ya yaba wa waɗannan mutane na Madina. To Ibn Taymiyyah ya ce mazhabukum fi zamanin sahaba wa tabi'ina wa tabi'ihim asahhu madahib ahli al-madina. Wato mazhaban mutanen Madina tun daga lokacin sahabbai da kuma lokacin tabi'ai da lokacin tabi'u tabi'ina ya fi dukkanin mazhabobi na dukkanin garuruwan musulunci inganci. Mazhaba ta mutanen Madina.
Sa'ilin nan wato Ibn Taymiyyah ya ce wannan kuma kada ka ɗauka wai abin nan an takaita magana, ya ce sharqan wa garban, gabas da yamma, mazhaban mutanen Madina ta fi ko mazhaba ko ta ina inganci a duk duniya baki ɗaya. Ya ce fil usuli, ga abin nan ga asali shine ɓangaren tauhidi, bayani akan tauhidi, ɓangaren bayanai na mutanen Madina ya na ko waɗanne jama'a wato inganci, wal furu'i, da kuma abin da ya shafi matsala na hukunce hukunce na mutanen Madina ya fi abin nan inganci. To Malam Ibn Taymiyyah sai ya ce wa hadhihi al-asar thalatha hiya asar al-qurun thalatha. Wa'anda zamun nan guda uku su ne ake kira karnunnuka guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Fiyayyen zamani ƙarni mutanen zamani na, sannan masu bi musu su ne tabi'ai, sannan masu bi musu. Mai ruwaya hadisin ya yi shakka annabi ya ambaci ƙarni na huɗu ko bai ambata ba. Ya yi shakka ga wannan, shi abin nan shakka tana ga mai wato ruwaya hadisi ne. To kuka saboda wannan annabi sallallahu alaihi wasallama wato shi ne babban jagora a addinin musulunci, wanda yake shi ne abun koyi ga dukkanin wato al'umma gabaki ɗaya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuma wallahi tabbas haƙiƙa koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma gawa Allah ya ce liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, ga duk wanda ke fata ya gamu da Allah na bi lafiya gobe kiyama, sannan kuma ya zama yana imani da rana ta ƙarshe, kuma ya ambaci Allah da yawa. To daga cikin bayanin Ibn Taymiyyah ya ce wa ahlul Madinati asahhu ahlul mudni riwayatan wa ra'ayan. Duk masu ruwaya hadisi a duniya gabaki ɗaya, ya ce ruwaya ta hadisi ta mutanen Madina ta fi inganci. Sannan fahimta, a fahimci aya ta Alƙur'ani fahimta mai kyau, ko a fahimci abin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fahimta mafi kyau, mutanen Madina sun sha gaban kowane irin mutane. Wannan Ibn Taymiyyah yana bayani ne akan inganci da kuma fifikon da mazhaba ta Malikiya ta yi kowace irin mazhaba daga cikin mazhabobi. Amma ba wai mu ba mu yarda da cewa mazhabobi na a'immatul arba'a wato mazhabobi ne na addini ba. A abin yarda da cewa mazhabobi ne na addini, kuma mazhabobin nan gaba ɗaya guda hudun nan da malamanmu suke muna bayani cewa ingantattun mazhabobi ne, kowane cikin wayannan imaman na sani yana da nasa limamin da yake jingina kansa gare shi. Kamar yadda wato al'allama Habibullah al-Madani yake cewa fa Malikun ala tariqati Umar wa Shafi'i ala Abi Bakr al-Abarri, kaza Uthman abin kaza ala Uthman naj'al Hanbali, thumma Abu Hanifa ala Ali. Nan malami ya ce Imamu Malik rahimahullah mazhabarsa mafi yawan fatoyinsa yana jingina su ne ga abin nan ga abin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake a kansa. Kamar yadda Imamu Shafi'i rahimahullah mafi yawan fatoyin mazhabarsa sun jingina ne ga abin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake a kansa. Kamar yadda Sayyidina abin nan Ahmad ibn Hanbal ana jingina mazhabarsa ya fi yin yawan fatoyinsa ga abin da Sayyidina Usman radiyallahu anhu yake a kansa. Haka kuma Abu Hanifa Yana fatawoyinsa ga mafi yawan matsaloli na mazhabarsa ga abin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake a kansa. To wanne ne cikin waɗannan a'immai guda hudun nan wanda in ka bi shi ba aljanna ka yi ba? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce muna, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina horon ku da bin sunnoni na da kuma sunna khalifofina. Wa'annan khalifofin kuwa su ne Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali. Kaga in ka bi mazhaba ta Imamu Malik, ka bi mazhaba irin ta Sayyidina Umar radiyallahu anhu tiryan tiryan. Idan min ka bi mazhaba ta Imamu Shafi'i, ka bi mazhaba irin wadda Sayyidina wato abin nan Abubakar radiyallahu anhu yake akanta. In ka bi mazhaba ta Imamu Hanbal, wato ka bi irin mazhabar da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yake akanta. In ka bi mazhaba ta Abu Hanifa, ka bi mazhaba irin ta Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To yaya, me dalilin da zai sa wai a samu wasu matasa wai babu abun da suke suka wai sai fatawoyin da wa'ancan malaman suka yi? Wa'ancan malaman an yaba musu a wajen ilimi, duniya ta san da iliminsu, kuma duniya ta yarda da malamai ne. Amma kai ɗin da ko a unguwarku ba a yarda da kai malami ne ba, wai ka za ka zo ka zage wa'ancan? Sannan ko ba komai wa'ancan wallahi ko da wasa ka san sun fi ka daraja, ko da wasa ka san da wallahi sun fi ka daraja. To amma yau ɗin nan halin da muke ciki, sai aka samu wasu daga ciki wai matsalar cire takalmi a makabarta wai shi ne babban matsala. Can na faro bayanin athar da Abdullahi dan Mas'ud ya ce idza tarakta minha shay'an qila tarakta sunna. In ka bar wani abu sai a ce wai ka bar sunna. To shin shiga makabarta da takalmi mai matsayinsa addinin musulunci? Wato ya ce dhahaba aktharu ahli al-ilm ila annahu la ba'sa bil mashi abin bil mashi fil maqarib fil maqabir bin ni'al. Mafiya yawan malamai a duniya sun tafi da cewa babu laifi mutum ya yi tafiya da takalmi a cikin makabarta. Ƙala Jarir bin Hazim, wani malami da kira Jarir ɗan Hazim, ya ce ra'aitul Hasan wa Ibn Sirin yamshiyani bainal qubur bin alihim. Ya ce na ga Hasan al-Basri, domin malamai sun ce aka ce Al-Hasan sai aka yi shiru, to ana nufin Hasan al-Basri. To ya ce na ga Hasan al-Basri da Ibn Sirina su biyu suna tafiya cikin makabartu amma da takalminsu. Shin Ibn Sirina ko da wasa mutum na iya danganta shi ga harkar biɗa? Ko da wasa mutum zai iya danganta Hassan al-Basri da cewa wai shi dan biɗa ne? To in ya zamanto wa'ancan jigajigai a cikin tabi'ai sun yi tafiya da takalmi a cikin makabarta, to menene hujja, meye dalili da za a ce yau a yadda halin abin da makabartayyanmu suke, wai mutum ya ce wai ba za a sa takalmi a shiga makabarta ba? Amma suna dalili irin nasu wanda kuma in Allah ya ba mu lokaci za mu ambace shi. Ya ce rawal Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i an Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Wannan hadisin Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i sun ruwaito shi daga Anas. Shi a karɓo hadisin daga gare shi, daga manzo mai tsira da amincin Allah, annabi ya ce, wato inda abin nan inna al-abda idza wudi'a fi qabrihi wa tawalla ashabuhu innahu la yasma'u qar'a ni'alihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle mamaci, lalle mamaci idan aka saka shi aka ajiye shi a cikin kabarinsa, to ana maida masa ransa har ya ji takun takalmin waɗanda suka kai shi a makabartan suka rufe shi, yana jin takun takalminsa a lokacin da suka juya za su koma. To wannan hadisin Tunda Annabi ya ce ana yana jin, shi mamacin yana jin takun takalmin waɗanda suka kai shi a makabarta, juya wasu za su dawo. Wannan hadisin ya ba da fa'ida cewa an shiga da takalmi a wajen rufe mamacin nan, ko kuma a'a, ya nuna cewa sun aji takalmin ne wani waje, sai da baya-baya an ƙare sannan aka rufe shi, abin sannan suka sa takalmansu. Ko kaso ko kakkaso, hadisin ya ba da fa'idan duk waɗanda suka tafi kenan sun shiga da takalminsu a makabarta. Ya ce wa qad istadalla al-ulama bi hadha al-hadith ala jawaz al-mashi fil maqabir bin ni'al. Wannan hadisin ya ba da fa'idar ga halaccin shiga makabarta kenan da takalmi. Idh la yusma'u qar'un ni'ali illa idha mashaw biha, domin shi mamacin bai jin takun takalmi na waɗanda suka kai shi a abin a kabari, sai in suna sanye da takalmin, suna tahiya da takalmin. A wakare Imamu Ahmad almashi bin na'ali asibtiya, amma Imamu Ahmad ya kyamaci, ma'ana ya karhanci shiga makabarta da takalmi sibtiya. To waɗanda takalmi ne sibtiya, wato mai Sunan Ibnu Majaha da ya kawo wannan hadisin sai ya ɗaura hadisin, sai ya ce takalmin da ake kira siftiya, takalmin da aka yi da fatan shanu, sai aka je mai takalmin. Kun ga takalmin na alfarma ne. To ya ce wa'annan takalmin siftiya su aka hana shiga makabarta da su bisa ga karhanci a mazhabar wato abin nan Imamu Ahmad. Wato ya ce limarawa Dawud wani abin nan wa Nasa'i wa Ibn Majah, saboda abin da Imamu abin nan Dawud da Nasa'i da Ibn Majah suka ruwaito. Ya ce an Bishir maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga Bishir bararren bawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama nazara ila rajulin yamshi fil qubur, abin fil qubur alaihi na'alani. Wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum yana tafiya a cikin makabarta, sai tare da wannan mutumin akwai takalmi guda biyu. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya sahibu sibtiyatayn, ya ma'aboci takalmin na sibtiya, wanda ya sa takalmin da aka yi da fatar shanu kuma an je mai su, takalmi ne na alfarma. Ya ce wai haka kai tonka. Ƙa'ida ta magana ta Larabci, ya aka ce wai haka, kalma ce wadda ake faɗa saboda a tsorata ka, ana tsawata ka tare da tsorata ka game ga abin da kake so ka yi ko game da abin da kake aikatawa. Ya ce alƙi sibtiyatika, cire wa'annan takalmin naka na fata. To wa'ancan takalmin na fata ne. Ya ce khala abin nan khala'ahuma, sai ya cire wa'annan takalmin. Falamma Arafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da cewa wannan mutumin ya cire takalminsa, farama bihi ma, ya jifa da su. Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi ya ce to yushbihu an yakuna inna ma kariha dhalika fi min abin al-mil khuyalai. Dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma mai wannan takalmin ya cire takalminsa, saboda takalmi ne na alfarma. Domin ai hadisin bai nuna cewa duk waɗanda suka shiga a cikin makabartar Annabi ya ce musu su tube takalmin su. Amma wannan mutumin da ya shiga yana abin yana takama, yana nuna roho a cikin wannan makabarta, to shine Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne Annabi ya ware ya ce masa ya cire takalminsa. To wa zalika anna da ala abin asibt, wannan ko saboda wayannan takalmin na siftiya ɗin nan min libasi ahli tarafuhi wa tana'um, suna daga cikin takalmi waɗanda suke nuna alfahari da nuna ƙasaita cewa Allah tabaraka ta'ala ya musu ni'ima, suna alfahari game da abin da Allah ya musu. Makabarta kuwa wurin tawali'u ne, wajen kaskantar da kai ne, ba wuri ne za a zo a ce za a shiga abin nan da kayan alfahari a wajen ba. To amma babu dalili bisa ga wannan hadisin, baya zamowa hujja don ka zo takalminka sanders Ko ka zo da takalminka silifas, a ce maka ka tuɓe takalmin naka. Wato mai Sunan na Ibn Majaha da ya kawo wannan hadisin ya ce wasu malamai sun ce wa'annan takalmin su tiya ta yi ɗin can takalmin suna tare da najisa ne. Don wannan ne aka abin Imamu Ahmad ya karhanci shiga takalmin tare da makabarta, abin a cikin makabarta. To sun maƙala, sannan sai ya ce fa ahabba sallallahu alaihi wasallam an yakuna dukhulahu fil maqabir ala zayyi tawadu'i wa abin ala zayyi tawadu'i. Don haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ga wanda zai shiga makabarta ya zamanto yana da ado irin na kankantar da kai, ba irin na alfahari ba. Wannan kenan. Sannan wato ya ce abin nan wani ba sa ahlul khushu'i wal abin wal karama inda ahlul abin nan inda Ahmad inda adamil uzur. Wato Imam Ahmad ya nuna cewa can ma wa'ancan takalmin da aka ce ana iya cirewa in za a shiga makabarta, ya ce in babu uzuri, in babu uzuri ana iya cirewa. In abin nan, in babu matsala to nan ne za a iya cirewa. To amma yanzu yadda makabartayyan mu suke nan, wani makabartar kabarin wallahi an yi tonon su kila ya kai sau 5, ƙasusuwa wasu sun fito ko ba su fito ba. Sannan halin da muke cikin nan yanzu, misali irin yanayin nan na damana, abu mamaki ne ka shiga makabarta irin ta zangon ko irin ta jan ƙasa, ka shiga ka taka wurin ya rusga da kai, kuma ka tarar da ƙashin wani a cikin abin a cikin ramin nan. To kana tunanin cewa 'yan wannan lokacin ƙashin nan in zai soke ka, kana ganin 'yan ba an ɗauki mataki na gaggawa ba, kana ganin rayuwa kuma bata shiga cikin barazana ba a halin da muke ciki yanzu? To kun ga Allah tabaraka ta'ala ya ce wala tulqu bi aydikum.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
To muna da mahallin shahi ne kawai. Allah ya ce wato wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa hannayenku, ma'ana kada ku jefa kanku a cikin halaka. Duk abin da zai iya janyo muku matsala, Allahu matsala ce ɓangaren dukiya ne ko ɓangaren rayuwarka ne ko ɓangaren lafiyarka ne, dole ne ka ba da kariya, wajibi ne. To wannan kuwa cire takalmin ga shi Imamu Ahmad ma da ya ce an karhanci shiga makabartan tare da takalmi akan mataki na mustahabi ne, kariyar lafiya ko wajibi ne. Bai yiwa ku a bar wajibi saboda mustahabi. Wannan kenan. Sai a ta'aziyya. Matsala na ta'aziyya, ana zama amsar gaisuwa kwana 3 ko ba a yi? Yace a ta'aziyatu li sahibul musibati hasanun. Yin ta'aziyya ga wanda musiba ta sama ba dole sai mutuwa ba, a jajanta masa, wannan abu yana da kyau. Hasara ce mutum yayi a dukiyarsa ko kuma a'a rasuwar ce aka yi, halan ne ka je ka jajanta masa. Kuma ya halatta a zauna a anshi gaisuwa tsawon kwana 3. Wa huwa ma'jurun fi dhalika. Kuma wanda ya tafi yayi gaisuwa, in wata musiba ta samu wani musulmi, za a bashi lada. Wa qad ja'a al-athar an nabi sallallahu alaihi wasallam, athar ya zo daga manzo mai tsira da amincin Allah, anna rajulan min ashabihi gaba anhu, wani mutum daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faku annabi sallallahu alaihi wasallam bai gan shi ba. Fasala anhu, sai annabi ya tambaya game da wannan mutumin ina yake. Fa qalu, sai sahabbai suka ce ya rasulullah, inna ko mata ibnuhu, ai ɗansa ya mutu, saboda haka shi yasa kwana biyu ba gane shi ba. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce qumu anna aziyaku, ku tashi mu je wa mai ta'aziyya. Fa abina fa azainahu, sai muka je muka mai ta'aziyya. To mala ya ce wala ba'sa bi abin li ahli al-musibati an yajlisu fil baiti aw fil masjidi thalathat ayyam. Babu laifi ga wanda musiba ta sama ya zauna a gida ko a masallaci Tsawon kwana 3 yana amsa ta'aziyya. Wannan yana a cikin Bustanul Arifi, shafi na 404. Ya ce wa nasu ya atunakum wa yu'azunahum, ko mutane su zanka zuwa wajensu suna musu ta'aziyya, wannan ya halatta. A zauna kwana 3 a makaba abin nan a gida, ko a zauna kwana 3 a abin nan a masallaci, ana zuwa ana amsa abin nan, ana musu gaisuwa, wannan ya halatta. Wa qadar wa annabi sallallahu alaihi wasallama, haqiqa an roto daga manzo mai tsira da aminci Allah ko annahu lamma balagahu qatl Ja'far bin Abi Talib wa Zaid ibn al-Haritha wa Abdullah ibn Rawaha jalasa fil masjid wan nas yatuna ko ya'zuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da labarin cewa an kashe Ja'far dan Abi Talib da Zaid dan Haritha da kuma Abdullahi dan Rawaha, yayin da labari ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa an kashe waɗannan mutanen, Annabi ya zauna a cikin masallaci kwana 3 yana amsa gaisuwa, kuma ana zuwa ana masa ta'aziyya a masallaci. To amma sai a ce wai zaman a amsa gaisuwa wa biɗa ce. Amma Imamu Ahmad ya ce makaruhi ne a zauna a masallaci a amsa gaisuwa. Shi Imamu Ahmad shi ya faɗi haka, shi ma ba cewa biɗa ba ce. Sannan daga cikin abubuwan da suke ruɗan mutane irin waɗannan mutanen, akwai daga ciki wai ba a zama wato a yi addu'a idan mai aka ƙare sallah. Ku karanta hadisin guda. Wai ba a zama a yi abin nan, wai ba za a yi addu'a bayan sallah ba, wai sai dai a yi addu'a wai abin da ya shafi matsala ta wato lahira. To ga shi wannan ya ce wa ana bi Umama ƙala ƙila ya Rasulallah ayi du'a wa asma'u qala jawful layl al-akhir wa dubur salawati al-maktubat. Yace an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi hadisi an karbo shi daga Abi Umama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce masa wace addu'a ce Allah ya fi saurin ya amsa, ya fi jinta, wanda Allah ke sauri amsarta? Annabi ya ce addu'a ƙarshe ƙarshen dare da bayan salloli na farilla. Bayan salloli na farilla, Annabi ya ce an fi amsa addu'a a cikin waɗannan lokuta. To amma wato sai a ce wai ba a yin addu'a wai bayan ƙari sallah ta farilla. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, kuma ya ce isnadin hadisin ne ingantacce ne. To amma shikenan wai yara su zo su zauna matasa, wai shikenan sai a mai da wasu 'yan biɗa da baki kawai, ba tare da wata hujja kwakwara ba, ba tare da hujja kwakwara ba. Alhamdulillah, wato shugabanni musamman gehen matasa sun ce sun ɗauki matakin, dukkanin matakin da ya dace a ɗauka. Duk wanda ya faɗi magana suka zuwa ga malamanmu, yana mai da malamanmu 'yan biɗa ƙarfi da yaji ba hujja, da ikon Allah za mu mai da raddi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu akbar. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mun saurari wa'azi na musulunci daga bakin Malam Ibrahim Muhammad Bawa, mataimakin shugaban majalisar malamai ta reshen unguwar Sabuwar Kasuwa Filin Jirgi, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi.